Haife ni a Kano shekara 65 da suka wuce. Duk dai rayuwata a Kano na yi. Na yi makarantar firamare Gidan Sarki, na yi makaranta Shekara Primary School, sannan na yi WTC Kano. Daga nan kuma sai na yi aure, sai muka ci gaba da aikin abubuwan da suka samu a rayuwa. Aikin da nake yi aikin ƙungiya, ƙungiyar mata musulmi ta Najeriya. Sannan ina da makaranta. Makaranta akwai nursery, akwai primary, akwai secondary, sannan kuma akwai islamiyya da yamma. Sunan makarantar Hills, sunan islamiyya ɗin. Rayuwa dai ba a cewa ba wani abu nan, amma kamar yadda na samu kaina a cikin gwagwarmayar ƙungiya, an yi gwagwarmaya da yawa, muna shiga wurare da yawa a cikin garuruka saboda aiki ne na da'awa. Saboda haka ba a rasa samun wasu abubuwa da yawa a cikin aikin da'awa. Mun shiga ƙauyuka da yawa a cikin Kano, kuma mun musulantar da mutane, muna kuma taimakon su. Har yanzu ana ci gaba da wannan aiki, ba a daina ba. Sannan kuma ita rayuwa kullum wani abu ya zo maka sabo ne, kullum sai ka ci gaba da yin gwagwarmaya da abubuwa da suka ƙungiya. Ko da na gama da ko da na yi aure, sai akwai 'yar uwata, Allah ya ji ƙanta, Hajiya Rabi Wali, tana ƙungiyar Form 1 a lokacin. So ita take kiran mu, tana samu mu shiga mu yi abubuwa. To har kuma muka zauna a lokacin na zama na samu da aka bani PRO a Form 1 Kano, aka bani financial secretary, har na zama Amira Form 1 ta Kano. Sannan kuma yanzu nake coordinator, zonal coordinator ta jihohin Arewa guda huɗu: Kano, Jigawa, Katsina da Kaduna. To a matsayin ƙungiya kullum kamar yadda na ce, ita ƙungiyar mata musulmi ta zama kawai rayuwa ce. Ba za ka ce wai yau na ƙungiya gobe zan fara ba. Gwagwarmayar da ake a cikin wannan ƙungiya shine na a tabbatar mata sun zama nagari, sun samu abubuwan rayuwa da za su ɗan ɗauke musu 'yan matsalolinsu. Yara 'yan mata sun zama masu karatu, sun zama masu tarbiyya. Yara 'yan maza su ma sun zama masu tarbiyya. Sannan kuma al'umma wanda ba su da ƙarfi akan addini ko kuma ma wanda ba su san abin addini ba. To ita wannan ƙungiyar tamu tana wannan ƙoƙari na kafa makarantu da kuma ɗaukan malamai, ko mu da kanmu mu ɗauka, ko mu gaya wa waɗansu 'yan uwa su ɗauka, a ɗan riƙa ba wa malaman ɗan wani abun mota wanda za su riƙa zuwa suna koya wa mutane. Ita ƙungiya, wannan ƙungiya ta musulunci, ƙungiya ce ta mutum in ya shige ta, ni a ganina har ya mutu yana cikinta, saboda aiki ne na addini. Wajen makaranta ta kuma ba a rasa abubuwa da za a ce suna faruwa, amma alhamdulillahi muna ƙoƙari. Malaman da suke kaman head teacher da su principal suna da ƙoƙari, kuma mukan samu haɗin kai sosai a gurin iyayen yara. Saboda haka karatu yana tafiya daidai, ba mu fiye samun matsala a makaranta. To ni dai zan ce ni dama yanzu dai a yanda nake, ƙawayena tun wanda muka shiga form 1 da su, wasu ma tun shekara muke tare da su. So har yanzu muna tare da su, sai ina ga yanzu su ba ƙawayena ba ne ba ma, 'yan uwana ne. Tunda yake a yanda muka tashi muka rayu, ai sun fi wasu wanda suke 'yan uwana ma, saboda wasu maybe a ce ƙannaina da aka haife su daga baya, su maybe yanzu mun shekara wajen 50 da wani abu da su, ai kin ga ko sun zama 'yan uwaye. So yawancin duk ƙawayena wanda muka yi primary da su, kamar irin su Hajiya Nafi Muhammad wanda ta yi commissioner, tun daga shekara muke da ita. Kamar irin su Habiba Umar, Habiba mijin yawa yanzu, ita ma tun daga shekara muke da su.
So muka zo kuma WTC muka ɗora. So da kuma dukkan waɗanda suke muka haɗu a WTC mun tun muna form 1 har muka fita, har yanzu muna tare shekara 40 da wani abu. Saboda haka sun zama 'yan uwa ba ƙawaye ba. Ok, kamar dai nan da na ce, ita makaranta da nake da ita, abin da ya bani sha'awa shine daman dai wani WTC na yi, makarantar horar da malamai. To saboda haka daman tun daga farko a malama na tashi. Saboda haka wannan abun ya sa ni na samu cewa ya kamata ni ma in yi makaranta. Sannan kuma na ga makarantu a lokacin da babu makarantu da yawa na mutane 'yan gari, 'yan Kano. Waɗansu ne suke zuwa daga wani guri suna yin makarantu. Sannan kuma makarantun da ake yi duk yawancinsu mutane marasa ƙarfi ba su iya kai 'ya'yansu. Sai na ga kamar mu 'yan gari in muka ɗan kafa za mu ɗan sassauta, sai mutane su samu, mutanen gari su samu shiga. Ina kuma sha'awar ba wa yara ilimi na musulunci da na boko, shi ya sa na shiga wannan aiki na makaranta. Sannan aikin ƙungiya na Form 1 shi ma kamar yadda na ce, wato aiki ne na taimakawa musulunci, na taimakawa jama'a. Kuma ba wai kawai musulmi muke taimakawa ba. So ni ina da sha'awar taimakawa rayuwar mutane gaba ɗaya. To abin da ya fi ɓata min rai yawanci yanzu shine abubuwa sun lalace, tarbiyya ta lalace. Iyaye sun saki, ban san wasu suka sakarwa rayuwar 'ya'yansu ba. Saboda idan wani abu ya faru, idan kamar wani abu ana zaune sai a ce gwamnati. To tarbiyya ma kuma gwamnati ake so ta riƙa yi? Saboda haka wannan abu yana ɓata min rai in ga yaranmu suna abubuwa, ɗabi'u waɗanda ba su dace ba, kuma iyayensu suna kallo, kuma jama'ar gari suna kallo, ba wanda zai iya magana. To abubuwan tausayi suna da yawa a rayuwa. Kamar yadda na ce, tunda ina aikin ƙungiya, mukan je gurare mu ga abubuwa da tausayi sosai. Ka je ka ga mutum cewa abin da zai ci ma ba shi da shi, ko kuma ruwan da za su sha, ruwan da dabbobinsu suka sha mutanen nan, shi su ma za su yi amfani da shi. Kai, abubuwan tausayi fa suna da yawa. In ka ce za ka faɗe su, sai a ga wani abu in ka faɗe shi sai a ga kaman kawai ƙirƙirowa kai. Amma duk wanda ya shiga community, ya shiga cikin ƙauyuka, ba ma cikin ƙauye ba, ko a cikin birnin nan. Yanzu wani abin tausayi da na taɓa gani shine na taɓa zuwa Kwanar Dala, na ga ƙungiyar yara 'yan shaye-shaye a cikin birnin Kano. Wannan abin har sai da ya sa ni ne hawaye. Muka zauna kuma muka yi magana da su, amma dai duk da haka dai, Allah dai ya kyauta. To ni dai ba na son mutum ya zama mun mai fuska biyu. Na fi son duk wanda ya za mu zauna tare da shi, ya zauna da ni tsakani da Allah. Ba na son kai mun fuska nan, an jima kuma kai wata fuska. To, gwarzaye da yawa a mutanen a duniya. Amma ni ina ganin malamanmu wanda suka koya mana karatu, suka koya mana tarbiyya, ni ina jin suna cikin gwarzaye na. Kuma akwai wata ƙawata tana aikin da'awa, gaskiya tana bani sha'awa. Sunanta Rahama Musa. Rahama, Rahama wani abu ce Rahama. Gaskiya tana burge ni. Abin da yake bani tsoro gaskiya, kamar yadda na ce, rayuwarmu da ta lalace, rayuwar 'ya'yayenmu gaskiya tana ban tsoro. Kullum kika fita za ki ga abubuwa daban-daban. Yau an ce wancan yau ɗan Kano ne ya je ya auri ɗan can gari, yau ɗan waye ɗan Kano ne, yarinya 'yar Kano an batta, sai abu ya lalace, sai a ce kai, abubuwa dai sun yawa gaskiya. Abubuwan rayuwar da mutanenmu suka shiga ciki yanzu gaskiya ta lalace, tana da farin ciki. Akwai abubuwa da yawa da suka faru na farin ciki. Wani lokacin ka ce za ka faɗe su sai ka ga ba za ka iya abin nan ba. Amma a kullum farin ciki na shine idan wani abun rayuwa ya same ni, dukka aminaina, dukka ƙawayena da mutanen da na, wato mutane, sai in ga mutane Wasu ma ashe na san su, sai in ga sun zo sun taya ni murna ko sun taya ni rashin jin daɗi. So wannan abin yana bani farin ciki in ga cewa ashe ina da mutane da yawa. To kamar a matsayinka na musulmi ba za ka ce wai baka taɓa shiga baƙin ciki ba. Amma kuma a matsayinka na musulmi an ce kam da abin da ya same ka kai addu'a ya wuce. Saboda haka ni da yawa gaskiya ba zan iya cewa zan riƙe wani abu ba, saboda riƙe shi ba abin da zai mun. Shi yasa saboda haka ni in abu ya ɓata min rai yayi abun nan, maybe in ya ƙarƙari, in ya daɗe yayi wata guda, in ba haka ba ma gaskiya ba ma ya tasiri a kaina nake daga baya. Abin da yake bani tsoro yanda rayuwar mu ta koma yanzu. Gaskiya rayuwar 'ya'yayenmu da jikokinmu tana cikin wata matsala. Wannan abin gaskiya yana ban tsoro, kamar yadda ake cewa akan time bomb muke, to gaskiya a Kano ɗin nan akan time bomb muke na yanda rayuwar, especially yara 'yan mata ma, yara 'yan mata ma gaskiya wannan abin rayuwarsu gaskiya yanzu tana bani. Eh, an taɓa bani lambar yabo, Inuwar Jama'ar Kano suka bani lambar yabo. Na manta shekara, amma Inuwar Jama'ar Kano ta bani abun nan lokacin ina State Amira, Alƙali Sufi shi ne ya je ya yi, shi dai ina ji shi ne ya recommending saboda muna ta aikin da'awa da shi. So Inuwar Jama'ar Kano ta bani. To, ni a yanzu dai ba wata ƙasa da zan ce ina sha'awar zuwa in banda in je kamar maybe Saudi Arabia in yi sallah. Amma in haka ne a ce mutum ya je yawo, to ina so in je kamar maybe Japan, in ga yaya suke da China don mu ga yanda suke, saboda muna ganin su a nan, mu zo mu je mu gan su a garinsu a inda suke. Mutum yana yin ƙarya don ya kare kansa. Amma dai yawancin wannan tun mutum yana yaro ne. Yanzu kan ka girma sai ka faɗi gaskiya, duk abin da za a yi maka, a yi maka. Amma yanzu ma gaskiya za ka iya yi, saboda wani lokacin kana zaune da mutum ba ka son ransa ya ɓaci, so sai ka yi ƙaryar da za ta fitar da kai. In ya so daga baya za ka zaunar da mutum ka ce mishi a lokacin nan fa da aka yi ba haka ba. To ni dai buri na shine a samu tarbiyya ma yaran nan da suke tasowa. Yaran nan namu na Kano da suke shaye-shaye, yaran nan namu da suke gashi nan dai ko ina suna nan a cikin TikTok ne, a cikin waye, duk suna nan ana ganin su, kuma 'ya'yanmu ne, 'ya'yan musulmi, 'ya'yan Hausa. Eh to, nasara dai bata fita cewa duk abin da ka saka a gaba ya zama na Allah ya yi ka same shi ba. Nasara ta farko dai kana zaune lafiya da maigidanka da dukkan mutanen da kake tare da su. Sannan kuma wajen sha'anin makaranta ta, gaskiya an samu nasara tun da yara ga su nan yau ina jin wajen shekara ta biyar ko ta shida kenan da muka fara yin NECO da WAEC. Saboda haka ta abun nan. Sannan kuma wurin islamiyyar mu, muna shi ma bana mun yi sauka ta wajen biyar kenan tun da kafa makarantar. So alhamdulillah ana samun nasara a cikin rayuwa. To sutura da na fi so gaskiya a yanzu na fi son riga. In yi doguwar riga ta in sa mata aljihu guda biyu a ciki. Ina tashi in sa duk abin da zan saka a cikin aljihuna. To ƙalubale a rayuwa shine idan ka nemi abu ba ka samu ba, to amma sai ka ci gaba da samu kuma ka yi addu'a. Ko yaushe, ko wani me na rayuwa yana tare da ƙalubale. Saboda haka wani abu ne wanda za ka ci gaba da shi, kana ci gaba, kana samun sa'a kuma gobe ma za ka samu. So ba za ka ce wai kai ba za ka yi ba, kuma yanda za a yi rayuwa ta tafi babu wani ƙalubalen. Saboda shi wannan ƙalubalen da ake samu shi yake sa ka ka daɗa jajircewa ko kuma yake sa ka daɗa tashi ka yi addu'a. To ni 'yar gargajiya ce, na fi son tuwo da miyar kuka. Eh to, nakan ji gaskiya waƙoƙi. Nakan ji waƙoƙi na su irin su Ali Jita, su waye, ina jin waƙoƙinsu. Ina jin waƙoƙinsu kuma, wai Gyara su da yawa suke. Amma na farko dai yanzu shine zaman lafiya. Abinda in dai ina shugaba, a ce ni ce shugaban ƙasa, to abinda zan yi ƙoƙari shine a haɗa kai a samu zaman lafiya a Najeriya. To, shawara ga 'yan uwa maza da mata shine mu haɗa kai, mu tashi, komai ya zama na muna yin sa, mu daina sakaci, mu daina barin cewa komai sai gwamnati ce za ta yi, kuma mu daina zagin shugabanni muna aibata su. Malamai sun ce ana aibata su da lalacewa suke. To, mu tashi mu haɗa kai da su. Abubuwa ba za su gyaru ba idan ba mu haɗa kai ba. Idan muka ce shugabanni ne kawai za su yi abu, mu ma ba mu yi ba, mu ma muna da namu hakki, mu ma muna da namu abin da ya kamata mu yi. To, in ba mu yi ba, to ba zai yiwu da rayuwa ta ci gaba ba. So ina kira kowa ya zo a zauna a haɗa kai da shugabanni. Wani lokacin sai ka yi magana, watakila kana yi da wani, sai ka gan shi ya zo, wannan zai baka kunya, baka san yana gurin ba. Well, ni dai na fi son duk wanda zai tunani ya tunani da aikin alheri, tunani da aikin ƙungiyar Form 1. Form 1 ita ce rayuwar mu ta 'ya'yan musulmi. So ina son duk wanda zai tunani ya ce, "Oh, okay, wannan Aishan da na sani da ta ƙungiyar Form 1." To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na gode, Allah saka da alheri.